Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 24. To maza, amma ban da gudu, da yanzu kin girma. Gyaɗa kai ta yi sake ta, ta wuce cikin tafiyar natsuwa. Sai da ta shige bedroom ɗin Momi sannan suka sauke ajiyar zuciya a tare, suka haɗa ido, suka kwashe da dariya kamar zararru. Brother, ni ma na yaba kyawun nan da Baby Ruma ta hango. You look gorgeous. Thank you, our doctor. Yau Momi za ta yi murnar ganin ka a natse. Likita, kada kuma abin ya koma zolaya fa. Allah, babu batun zolaya, brother. Ni dai miƙo min kular alalan nan na taya ka ci. Na cinye. Likita, kana da mugunta wallahi wani zuban. Sorry, na san ba mutumin ka ba ne, kuma babu yawa, ni kaɗai ta yi mawa, amma ga kunun gyaɗa da white rice best naka. Kai, Allah ya yi wa Rumasawa albarka. Amin. Hamid ya amsa babu yabo babu fallasa, domin shi kam salon da Mahmud ya zo da shi sam bai burge sa ba, duk da ko ya fi kowa adawa da tijarar da Mahmud ɗin yake yi wa Rumasawa a baya. Allah likita, yarinyar ta san kanyan abinci masu daɗi, ga ta ƙarama sai kafin basira. Ka manta ita ɗin tarbiyyar Momi ce, da kuma haka don komo ma ba baya ba wurin iya sarrafa abinci. Dariya sai kyalkyale da shi tare da tafawa saboda tunosar da suke shiga kicin idan sun dawo school. Suka samu Momi bata dawo ofis ba, su yi ta kwaɓa girki, a ƙarshe su zubar a bola dan ba zai ci ba, har suka iya mai ciwa da ƙarfin tsiya. Dadi ne ya iso, duk suka natsu suka gaishe sa, ya amsa cikin kallon Muhammad, murmushi ɗauke a fuskarsa, amma bai yi magana ba, ya jingina yana kallon ƙofar Momi. Babu jimawa ko sai ga ta fito cikin kwalliya. Ruma Sa'u biyar ita tana zuba mata labari. Dota, tafi ki karatunki, tunda kin kammala karyawar ki bawa masu shirin yi wuri. Momi, ban gama ba fa, ki tambayi Uncle Hamid ki ji. Ban ci komai ba, sai koko shi ma ban gama sha ba na tashi. Na ji, zauna ki mana shiru, ko tari mai ƙarfi ban amince ki yi sa ba, balle hira mai tsayi. To, ta amsa kanta a ƙasa, sai kuma ta ba momin tausayi, ta tafi kanta ta ɗago. Ta tafi kanta ta ɗago, sorry dota. Ban san yawan surutun da kike yi ne. Ai na bari Momi, haka nake son gani. Ƙwaya, zuba abinci, tizan sha kawai. Sani diyar buzaye, ko miti dai ko? San ba kya gajiya da shan kayan ruwa. Sun fi sauƙin haɗewa ne Momi. Mahmud ya ambata cike da fara'a. Kallonsa ta tana jan addar ɗorewar natsuwarsa a cikin ranta. Momi, mun tashi lafiya? Hamid ya katse mata tunani. Lafiya kalau amini na, ya fi shan. Da fatan ka huce. Siririn dariya ya sake ba tare da ya amsa ba. Momi, na kwana? Mahmud ya ambata. Ka tashi lafiya? Lafiya lau. Masha Allah. Momi, to in gaishe da Daddy? Ruma Sawa ta ce cikin dafe bakinta. Eh. Daddy, ina kwana? Lafiya kalau baby na ƙarfin jiki. Alhamdulillah Daddy. Allah ya ƙara lafiya. Amin. Bayan sun kammala suka dawo falo, Ruma Sa'u kuwa ɗakin ta shige, wai za ta yi barci. Mahmud ya matsa ya riƙe hannun Momi. Ki yafe min laifukan da na aikata miki. Insha Allah daga yau har zuwa ƙarshen rayuwata cikin bin umarnin ki zan kasance. Sannan ina mai neman sassauci idan kika bincika kika same ni da laifi. Ba dan ni ba, kada ki hukunta ni hukuncin da zai iya kawo ajalina, domin da ki maida ni wurin si Inspector Hashim gara ki kora na ƙauye na yi shekara a can. Mahmud, sanar da mu abin da ka aikata da kake tsoron amsar hukunci na. Momi, ba zan iya ba, amma dai ina neman afuwa ba don na isa ba. Tashi ka zauna, Allah ya yafe mana. Amin, na gode. Ya koma wurin Daddy da ce, na san dama kai mai yawan haƙuri ne Daddy. To ka yafe ma, na gyaru insha Allah zan dawo ainihin Mahmud ɗin nan mai jin magana daban umarninku. Baka yi min komai ba Mahmud, dama Aminatu kake bata mawa, kuma tunda ta yafe ma sai in ce Allah ya ƙara nisanta mu da mugun ji da gani. Amin, Hamid ya amsa. Daddy ya gyara murya, idanunsa na kan Hamid. Ya ce, wani suna ka ba ma yaron? Don gobe zan yi masa yanka. Sunarka ne Daddy. Masha Allah, Allah ya raya Ahmad. Amin, amma za mu kira sa da Khalifa domin Allah ya amsa ya gaji halin mai sunar. Allah ya so hakan. Mami ta furta cike da fara'a. Amin suka amsa har da Daddyn. Yanzu da kin yi nauyi, ni da su za mu tafi inda yaron yake mu gano sa. Inda matsala za mu taho da shi ko gidan Umma mu kai shi, dan ba zan bari ki yi renansa ba saboda ke ma kina ji da kanki. Shikenan. Ai na zub da makaman yaƙin sai yadda kuka yi da ni. Dariya Hamid ya sanya. Ka yi dariya mana tun da ka haɗa ni da Umma. Afwan Momi, wallahi ba zan cutar miki da ɗiya ba. Kin san da hakan burina ta yi ilimi ingantacce.
Wato a nan ƙasar mu ba za ta yi mai inganci ba sai a ƙasar masu jajayen kunnuwa ko? Za ta yi fiye ma da can, amma na tsara yadda karatun nata zai tafi nemomi. Ki amince min, da yardar Allah sai kin yi alfahari da haka. Shikenan, Allah ya bada nasara. Amin. Yauwa momin mu, Allah ya bar mana ke har ki aurar da ɗiyoyin mu. Amin. Ta amsa cikin yo masa da kuwa. Yauwa momin mu, Allah ya bar mana ke har ki aurar da ɗiyoyin mu. Amin. Ta amsa cikin yo masa da kuwa. Soke kai yana kallon mamar ta gefe wanda ya zuba wa momi idanu, da gani magana ne a bakinsa amma ya kasa furtawa. Yanzu da matsaya ya samu, sai mu shirya dukkaninmu mu je umara mu yi addu'o'i. Na farko, roƙa Ruma Sawa ingantuwar lafiya. Na biyu, Allah ya sauke Aminatu lafiya. Na uku, Allah ya tabbatar da shirya Mahmud. A ƙarshe mu yi wa Abba, Baba, Mama tare da mahaifiyar Ruma Sawa addu'ar samun rahamar Ubangiji. Wannan shawara ta yi hubbi, Allah ya saka maka da daban alkhairori. Amin, Allah ya saka mana baki ɗaya. Amin. Yanzu likita, tafiya za ka yi da Ruma Sa'u wata duniyar? Mahmud ya ambata cikin sanyin murya bayan sun koma faɗinsu. Broza, karatu za ta je, dan Allah ka yi addu'a kawai. Tam kenan, Allah ya bada nasara. Amin. Amma yau zan sanar da abin da ke cin ruhina, wanda tun da jimawa na ki aminta, sai bayan na ga ta haihu, abin ya taso min ta yau da na kasa dannewa. Me shi? Hamid ya furta cike da fargaba. Likita, zuciyata ta kamu da ƙaunar Ruma Sa'u, kuma a shirye nake da in aure ta idan ta kammala karatun nata. Wannan shine abin da jiya na ce zan sanar ma in lokaci yayi, kuma ka yi alƙawarin shige min gaba. Zufar da ya tsatsafo masa a goshi, Hamid ya share, ya juya wa Muhammad baya ba tare da ya furta kalma ba. Hamid, ka sanar idan kana son ta ne, wallahi zan haƙura in bar maka. Bana yi wa Ruma soyayya irin ta aure, don haka ina taya ka adda Allah ya sa ta amshe ka. Amin. Thank you da addu'o'i. Ba komai Baroza, Allah ya tashi mu lafiya. Bai jira amsawar Mahmud ba ya shige bedroom ɗinsa, ransa a dakule kuma ya rasa meye dalili. Zama ya gefen gado ya tallafe cik nasa ya tsira wa babban enlargement ɗin Ruma Sa'u wanda ya ɗauke ta a wayarsa tana kwance a kushin. Ta ɗora kai a hannun kushin ɗin. Ta ware manyan idanunta, fuskarta ɗauke da murmushi saboda kyau. Foton ya kai aka wanke masa. Baroza manya, shi ko kunya bai ji ba. Ya iya furta yana son auren Bibi Ruma kai tsaye. Haka Hamid ya kasance cikin zantukan fili da zuci har bacci ya ɗauke sa, wanda yake cike da mafarkar Ruma Sa'u. Mamar shi ma bai gamsu da bayanan Hamid ba, lamarin da ya jefa su a cikin tunani kenan. Ya kwanta a nan falo har bacci ya kwashe sa. Kwanakin da suka biyo baya babu wanda ya kuma tadawa dan uwansa da zancen, sai harkar su suke yi cike da armashi. Haka kuma babu wanda yake cikin su ya ba wa Momi labarin. Cikin sati 2 shirin tafiya umara kawai suke yi, wanda har da Umma da diyar kanwarta Basira za a tafi. Mami tana da burin bincike akan abin da Mahmud ya aikatawa Libabatu, duk da Hamid ya roƙe sa da ta share lamarin dan ya gama bincike kuma sun ba wa iyayenta haƙuri sun huce, amma saboda yadda ya ƙi yi mata gamsasshiyar bayani na abin da ya aikata, sai ta bar ranta cewa idan sun dawo umara za ta je gidan nasu da kanta, don har ta nemo unguwar da gidan wanda ba su da nisa da unguwar su Umma. Ranar Litinin jirgin su ya daga zuwa Saudiya, tafiyar awa 4 suka sauka lafiya. Duk wani abin da ya danganci aikin umara, Umma ke ɗora Ruma Sa'u akan hanya, domin ita ce sabuwar zuwa kuma gashi ba gama sanin lamarin addini ce ba. Hakika Ruma Sa'u ta samu natsuwar ruhi a wannan ziyara ta zo ɗakin Allah. Sun kammala addu'o'insu cikin nasara, satin su 3 suka yi haramar dawowa gida Najeriya. Yayin da Hamid zai wuce UK kai tsaye, saboda idan ya dawo Najeriya zai iya ɓata lokaci. Ana gobe za su dawo, Hamid da Ruma Sa'u suka bi jirgin UK. Ko rakiya Momi bata sami yi musu ba, saboda ba ta son ganin kukan ɗiyarta wanda ta lura abu kaɗan take jira ta fashe. Tunda ta ga sun shiga jirgi, ta daina ganin su Daɗi, ta soma kuka mara sauti. Bai ce da ita ƙala ba, illa ya sauke hannunsa saman bayarta yana tafin. A hankali ta soma rage kukan har bacci ya ɗauke ta. Momi bata san ta shaƙu da Ruma Sa'u ba sai da suka dawo gida. Sai daga gidan ya yi mata faɗi, ba Ruma Sa'u ba Hamid. Da ma Mahmud ya maye gurbin Hamid, ya dawo mai yawan kula da ita, tunda a Saudiya ya ɗauki ɗamarar kore mata kewar Hamid. Hakan ya faranta ran Daɗi. Duk inda Duk in ta kaɗaice ba komai ke kai kawo cikin ranta ba sai na sakacin da ta yi na barin Muhammad Ruma Sa'u, wacce bata san kare martaba da rashin sa ba. Ko yau ma tunanin abin da ya hana Hamid kiranta da yake domin yau kwanarsa 3 da dawowa, yayin da su Hamid suka samu kwanaki 4 a UK. Ya salam, Momi, wai ba kya ganin halin da ke ciki ne? Dan Allah ki fita damuwa a ranki. Hamid dai renonki ne, ba zai cutar miki da ɗiya ba, dan na san tunanin Ruma Sa'u kike yi. Muhammad kenan. In ka ce haka, shin kai renon waye? Naki ne. Amma abe sa ka tsare mutuncin renon ba, tunda ka iya yi wa 'yan mata har biyu ciki ba tsoron Allah. Kaga kenan, na yi babban sakaci da na amince da tafiyar su, alhalin ba maharaman juna suke ba. Momi, ki da Allah, ki bar masa kamar komi. Insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Kuma ko da na aikata wannan zunuban, sharrin shaye-shaye da son zuciya sharrin zuciya ne game da tarayya da abokanan banza. Amma shi fa Hamid, kin san ko sigari bai taɓa riƙewa ba. Haka baya shiri da ɗan maye balle aboki mara tarbiyya. Na yarda da shi 100% zai dawo miki da ɗiyarki cikin ƙoshin lafiya fiye da hasashenki. Shikenan Mahmud, na bar wa Allah lamarin. Gwani mai kiyaye dukkan bayi, Allah saukar da haske a zaman su tare da kau da karin shaiɗan. Amin ya rabbi. Wannan ita ce addu'ar yi. Ka kai wa Mama Haula saƙon nata kuwa? Eh, ta yi miki addu'a sosai kuma ta ce in sanar miki tana zuwa godiya da kanta. Allah ya bata iko. Amin. Hubi ya ce gobe ka so mu halartar ofis, hutun warware gajiyar ya isa haka. Wayyo daɗi ya harbo ni. Ai gara haka, tunda an samu natsuwa dole a kula da haƙƙin al'umma. Momi, Allah ke ma na fahimci ba kya son na huta. Yes, ba na so, saboda jarumin namiji da son aiki aka san shi, ba da son zaman gida kamar mace ba. Dariya ya sanya ta ɗan murmusa tana kallon geman da ya tara ya kuma mai da shi mai cikar kamala. Ya gyara zama tare da yin ƙasa da murya ce, Momi, dan Allah wa ya sanar miki da labarin aika-aikar da nai? Bincike nai kuma ranar da muka dawo na samu cikakken bayanin komi, har ma da na wacce ka kai ta wurin abortion ɗin da kanka aka fidda halittar Allah da rashin imani. Gashi na yanzu ta rasu bayan ƙaramin jinya da ta yi sakamakon ciwon hanta. Da babata kuma na samu rahoton haihuwa ta Juwairiya na nan ta soma iya zama. Insha Allah gobe za mu je da kai maganta. Kuma dole ka ɗauki nauyin kula da ita kafin mu amso ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, na zamo annoba, na ɓata wa zuri'ar musuna, kai tona, dama Allah bai halicce ni ba. Kalaman da ya tunanatawa kenan, momi na bin sa da idanu. Duk da lamarin ya taɓa ruhinta, amma yadda Allah ya zarta masa da hukunci ya faranta ranta, domin ishara ne a gare sa na yadda ya yi ta hantarar Ruma Sa'u. Ashe shi ma yana nan da ɗiyar gaba da fata. Ka yi min shiru malam, dama Hausawa sun ce fata na garin lamiri ne. Nan gaba in ka ga wani cikin itila'i sai ka nema masa sauƙi, ba wai tozarta shi, domin kai ma baka wuce Allah ya jarabce ka ba, kamar yadda ya mana a kanka. Kaga ashe ba dota kaɗai ta haifi shege ba, har da Mahmud. Astaghfirullah, ya rabu ka yafe min zunubaina, ba dan halina ba. Ya ambata hawaye na bin cikinta. Amin ya rabbi. Momi ta amsa a hankali domin ganin hawayensa ya karya mata zuciya. Momi, me zan ce wa Umma in labarin ya isa kunnenta? Ta ma riga ni ji, da ita take min bayanin yarinya kuma abin ƙarin tabbacin kai ne ubanta, kamannin kuɗai sak tamkar an tsaga kara. Wayyo momi, ki bar faɗar haka, kada zuciyata ta buga. Da ko mama ta yi rashin uba. Momi, dan Allah ki bari mana. To na bari, baban mama. Wallahi sai na ci uban Lababatu tunda ta rasa sunar da za ta saka wa diyar sai na mama wacce bata san wainar da ake toyawa ba a duniyar. Ni kam ta burge ni, kuma za ku ci uban juna ne dan ka ganta a matsayin matarka na aure. Aure kuma? Ya furta tare da miƙewa tsaye. Juya kai momi ce tare da zamewa ta kwanta. Cikin fushi ya nufi hanyar barin falon. Wallahi idan ka je gidan mutane ka rashin hankali sai ranka ya fi dare duhu saboda ɓaci. Dawowa ya zauna gaban ta ya fashe da kuka. Gyara kwanciya ta kamar yana yi mata busar sarewa ta nuna, amma kuma a ƙasar ranta kukan na taɓa ta. A tuke. Ruma Sawu ta kasa sakin jikinta tunda suka iso, ta ga garin yayi mata faɗi. A take tsoro ya kama ta, dama gashi ta sha kuka, sai zazzaɓi ya sauka mata. Kulawa ta musamman Hamid ya soma bata har da ɗaura mata drip, amma duk da haka jikin nata ya ƙi mata daɗi. Safiyar kwanan su 4 yana zaune saman rock, ita kuma tana kwance kan sofa, littafin turanci yake karanta mata. Ta yi lamo kamar mai fahimtar yaren na sosai.
Uncle, yaushe za ka kai ni makarantar? Sai kin saki jikinki, kin daina kukan kiran mommy da kin ci abinci. To ayo ban yi kukan ba, amma baki ci abinci ba. To ka bani tea zan sha tare da cake ɗin nan mai madara. Okay, give me 2 minutes. Gyara kai ce don ta soma fahimtar yaran, tunda a tsawon kwanakin nan bai cika yi mata wasa ba. Tana shan tea lalubo lambar mommy, wanda a daidai lokacin Mahmud na tsaka da kuka kamar yaron goye. Ka yi min shiru, ga Hamid nan ya kira ni. Sai kawai tashi ya fice. Ta girgiza kai cikin jin tausayinsa, amma ba za ta bari ya gano hakan ba. Dan halakka ki ambato, da fatan kuna lafiya. Abin da ta so mu faɗa kenan. Lafiya lau mommy, bari in kira ki video call ki ga diyarki. Okay. Ba jimawa ya kira ta ta ɗauka. Ruma Sa'u ta soma gani zaune tana kurɓaci. My daughter. Da hanzari ta kalli mommy, sai ta soma dariya. Mommy na, I miss you. Eh, daddy. Eh, daughter ta soma zama baturiya kenan. Nan ma dariyar ta sanya cike da farin ciki na ganin momin. Mommy, na yi kuka sosai da ban ganki ba, amma tun da na ganki ba zan sake kuka ba. Yau wa daughter, kada ki sake zubda hawayenki. Idan kina son kullum ki gani, mu sha fira. To na bari ai. Good. Ya kin so karatun kuwa? Ai bana da lafiya ne, sai yau na ji sauƙi. Me ya same ki? Kewarki ne ya dame ni. Ayya, to sorry, ni ma ina cikin kewarki. Ki mai da hankali a karatu banda surutun nan. To mommy, zan yi karatu mai yawa da kyau bebin daddy. Yawa mommy, ina daddy da Uncle Mahmud? Daddy bai dawo ba, Mahmud kuma yanzu ya fita. To ina gaishe su, za su ji. Hira suka ci gaba da yi kamar suna zaune kusa da juna. Da kanta ta yi wa mommy sallama, ta ba wa Hamid, shi kuma ya shige bedroom inda mommy ta bayyana masa halin da ake ciki game da lamarin Mahmud, amma bata bayyana masa haihuwar mama ba. Mommy, ni ma hakan na nuna masa sadda muka je bawa iyayen haƙuri, ya nuna ba zai iya aurenta ba. Nashi wasa ne, bai san wace ce Aminatu ba. Wato yana nufin ya samu bilis kenan? To bai isa ba. Ikon Allah kenan, wanda baya da iyaka. Abu komai a sanadan Allah mommy, kada ki zafafa. Ka rarrashe shi kawai Hamid, domin in ka ga ba a yi auren nan ba to bana numfashi ne. Saboda ko Hubbi ya goyi bayan lamarin, balle kuma Umma da take jira su haɗu ta ci masa ƙaniya. To mommy, Allah ya sako da zuciyarsa amince. Amin dai. Daga nan suka yi sallama, ya dawo falo ya tadda Labiba zaune suna fira da Ruma Sa'u. Sai ya ji kunya domin bai sanar da ita dawowarsa ba. Honey, barka da sauka. Ashe dai da gaske ne ka dawo. I'm sorry ma Labiba. Dama yau na shirya zan kai miki ziyarar bazata, sai kuma ga kin zo. Honey kenan. Ban san ka da ƙarya ba, please. Yanzu kada ka so mai. Ki yarda da hakan. Ki yarda da hakan ki raina. Ciwon baby Ruma ce ya hana na fita ko ina, don ko hospital ma ban leƙa ba. Na yarda. To ya kabaro su mommy? They are all fine. That is good. Wannan beauty babyn fa? Ruma Sa'u Ahmad kenan. Kanwata ce, za ki san labarin ta nan gaba kaɗan. Ok, Allah ya kai mu lokacin. Amin. Zan wuce gida. Jiranin mu tafi tare na kai wa Little Ruma ta ga twin sis ɗinta. I kam twin sis ɗinta. Dan nima da na shigo ɗauka ne little ce, sai na ga tana min duban rashin sani, sannan na ɗauko haske, ashe kama ce kawai, amma gaskiya kamar sa har ta ɓaci fa. Ke dai bari, ni ma haka ne ta mamaki sadda na so makaranta. Ok, ka ce dangin ku na nesa ne wanda ban santa ba sai yanzu. Yes, kusan hakan ne. Ok tam, ka shirya, ina jiran ku a mota. Tana gama faɗa ta fice. Ruma Sa'u ta dube sa. Ban san ta wallahi. Haushinta nake ji, sam idanuna ba sa son ganin ta. Oh baby Ruma kes. Ni kam tashi ki shirya mu je, ki ga me kama da ke. To amma ba tare da wancan za mu tafi ko? Ai gidansu za mu. Na fasa, ban zuwa ko ina, ka kunna man kallo har ka dawo. Tashi ki shirya ko in yi miki allura. Ya furta cikin tsare gira. Sum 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 ta tashi ta shige bedroom ɗin da yake mallakinta. Shi ma nasa ya shiga. Ko da ya fito ta shirya tana zaune gefen kushin, fuska a haɗe, sai ta bashi dariya. Ya ja cik ɗinta tare da ƙyalƙyalewa da dariya. Uncle, ka bari Allah zan yi ma kuka. Afuwan bebin daddy. Taho mu je, zaki ji daɗin fitar. Dan zan kai ki gurin shaƙatawa ki ga yadda Turawa ke rayuwa a cikin 'yanci. Murmushi ta tare da miƙewa ta fice ya biyo bayanta. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.